Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A tare da ku yau ni ne naku Dr. Kabir. Wato ƙarƙashin wannan cibiyar ta Altakawa Research and Herbal Medicine Center da ke garin Kano da kuma wani sub office da ke garin Bauchi. A yau muke so za mu yi muku cikakken bayani akan abin da ya shafi wannan gadali da kuke gani a cikin roba. Wannan gadali ba komai bane face maganin sanyi wanda yake da matuƙar tasiri wajen kakkaɓe sanyi a jikin ɗan adam. Wannan gadali yana aiki akan sanyi kala daban-daban. Idan muka ɗauki ɓangaren maza, wato wannan gadali yana magani akan ɓangaren sanyin ƙashi, sanyin mara, yana ƙara magani akan sanyin fata da sanyin ɓargo da sanyin da ke kama gaɓoɓi ko kuma sanyin da ke kumbura ƙafa. Haka zalika yana magani akan amosanin mara, yana magani akan ƙanƙancewar gaba, ka gan shi tamkar na yaro ƙarami, yana magani akan ƙaiƙayin gaba, yana magani akan waɗanda suke fitsari suna jin zafi, yana magani ga waɗanda suke fitsari suna ganin sa yalo, wato wani yanayin shuɗi ya yi kala.
Ga yadda ake amfani da shi. Da farko za a samu shayi mai zafi ba madara.
Haka zalika wannan magani yana magani wato akan abin da ya shafi saurin kawowa, wanda muke cewa saurin inzali. Baya ga saurin inzali, haka yana magani ga waɗanda suke da fama da ƙarancin maniyyi. Kuma haka zalika yana magani ga masu ƙanƙantar al'aura, wato wajen ƙara musu auki. Wannan magani yana matuƙar magani ga dukkan wani cututtuka da suka shafi sanyi, yana zazzagar da su daga jikin ɗan adam tamkar yadda wuta take kama auduga. Baya ga haka, a ɓangaren mata, wannan magani yana aiki akan mata da wato sanyi ke musu wasa da al'ada. Yana kuma magani ga waɗanda al'adarsu take zuwa baƙi ƙirin ko kuma ta ringa zuwa guda-guda. Yana magani akan abin da ya shafi infection na maza da na mata, wato wanda gabansu yake wari ko kuma yake fitar da wani ruwa mai wari, ko kuma gabansu yake fitar da wani farin ruwa yayin da suka yi fitsari ko ma kafin hakan, da waɗanda ake saduwa da su matan aure suna jin zafi, da waɗanda ni'imarsu take ɗaukewa ɗib, wato a ji ba su da wata ni'ima, ko da yaushe a bushe suke. Duk wannan sharri ne na sanyi. Da waɗanda suke fama da ƙurajen matse-matsi ko kuma ƙaiƙayin gaba a ɓangaren matan, su ma dai insha Allahu muna taimakawa ga wannan gadali. Ana amfani da shi tsawon sati 2 domin kore dukkan wani matsala da ya shafi sanyi a jikin ɗan adam. Kar da a manta, waɗanda suke fama da yawan ciwon kai na ɓari ɗaya, su ma su sani sharri ne na sanyi. Haka zalika waɗanda suke fama da zafin jiki, wato ka ji jikinka yana maka zafi babu gaira babu dalili, shi ma sanyi ne. Haka ka ji gaɓoɓinka suna faman yi maka ciwo ko da da kumburi ko babu, ko kuma ka ji gaɓoɓi ko kuma ka ji dukkan wasu sassa na ƙashin cikin jikinka suna ma zafi, ko kuma ka ji wani abu yana ma yawo a jiki, musamman in ka fito daga wanka yayin da ka kai bugu ka ga ba komai, ko kuma idan baka ji hakan ba, wato ka ringa jin zafi a cikin ƙashinka kuma ka rasa daga ina ne, ko kuma ka ga namanka yana maka rawa a cikin jiki daga wani sassa daban na jikinka. Wannan duk sharri ne na sanyi wanda da izinin Allah Altakawa Research and Herbal Medicine Center tana taimakawa da wannan gadali ga dukkan wanda yake buƙata domin amfani da shi wajen magance sanyi. Farashin kuma wannan gadali, ko mu ce abin sadaka, ₦10,000 ne ga dukkan wanda yake buƙata, kuma a ko'ina yake a sassan ƙasa Najeriya da ma maƙwabtan ƙasashe da suke kusa da Najeriya, idan mota na zuwa ana iya tura masa da wannan gadali idan ya biya kuɗin. Yadda kuma ake amfani da gadalin gashi kamar haka: ana dafa shayi wato mai zafi ba madara, sai a buɗe robar gadalin a ringa ɗura shayin ya cika tam, sai a rufe minti 10 zuwa minti 15, sai a tsiyaye wannan shayi mai zafi ba madaran, a ringa sha safe da yamma adadin sati 2. Insha Allahu za a yi mamakin ganin yadda wannan gadalin zai fatattaki sanyi a jikinka ta yadda za ka ta faman fitsarar da shi matuƙa sannu a hankali har sai ya sauka daga jikinka. Wannan shine gadalin da muke ba da shi domin taimaka al'umma a sassa daban na ƙasa Najeriya da Kuma ƙasashe wanda suke maƙwabta da ma Najeriya baki ɗaya. Da ƙarshe muke cewa ku huta lafiya. Ga waɗanda suke da buƙatar lambar mu domin tuntuɓar mu akan wannan gadadi, za su iya kiran mu akan lambar waya kamar haka: 0902472, wato 50, sai su kira mu 22, insha Allahu za su riske mu.